Yanzu kamar yanzu abin da yake faruwa ɗinnan na rashin tsaro, abin da yanzu ake ta maganganu a cikin jarida, ake ta yin biki a kai, cewar a shugaban ƙasa ya ce shi bai san sha'anin tsaro ya kai yanda ya kai ba. To haka wannan abu biyu ne. Na farko, kaga ya nuna kan cewar waɗanda ya ba su amana, ya amince musu, amma sun ci amanarsa, don ba tsaya sun gaya masa ba kan cewa ga halin da yake ciki. Sun gaya masa kawai abin da cewa komai lafiya, komai lafiya, ga kuma abin da yake ta faruwa. Saboda haka sun ci amana. Shi kuma in kai masa kyakkyawan zato, sai ka ce ya tasirantu da wannan abu, saboda haka hankalinsa ya tashi, ya ce bai san abin, ya yi mamaki cewa abin ya kai haka. Saboda haka ya kyakkyawan zato shine wannan abin ya sa shi ya samu tasiri, ya tasirantu kan cewa ashe abin ya kai haka. To in ku ya tasirantu, to ya kamata ya ɗauki mataki, ya kamata ya ɗauki mataki. In ma waɗannan da suka ci amanarsu ya kawar da su, ya kawo waɗansu, wa in ma kuma ya tsaya tsayin daka kan cewa sai sun gyara, kuma ya tsaya a kansu, tunda shi Allah zai tambaya, shi ne wanda Allah zai tambaya. Su waɗannan ma'aikata ne, idan ba za su yi ba, ba za a kira su ranar alkiyama, ba za su zo a ce su ne za su cece shi ba, shi zai kwaci kansa. Saboda haka idan suka ci masa amana a kan su kuma suna yin abin da su kuma su abin da ya dame su shine su samu abin da suke so kawai, a ƙyale su a makamin su, amma sun ci amana, to shi kuma kawai yana so ya faranta musu, to shine zai kwana a ciki, shine zai kwaci kansa ranar alkiyama. To irin wannan halin da muke ciki shine a irin ukubar fitinar kenan da take zuwa, wadda ba ta tsayawa akan waɗanda suka yi zalunci. To.